Tashi ka manta Kwankwaso ne isa aka zagi alƙalai, aka ce da su Kwankwasiya 'yan ta'adda ne a hukuncin da aka yi kotu na farko ƙarara.
Za su saɓa wa doka ba.
Ciki waɗanda suka yi wannan ƙalubale za a mutu, ga su nan suna tare da Kwankwason. Ciki akwai sakataren gwamnatin wanda shi Allah ya ba shi wannan ibtila'i, Allah ya ba shi lafiya, da sauran mutane da yawa, da waɗanda suka ɗauko mafarauta, aka yaudari mafarautan, aka fara sa musu 60,000 60,000. Yau watan nan ya ƙare, su sun ɗebi nasu, har yanzu ba a sake sa mafarautan ba. An musu alƙawari za a ba su kuɗi wata 3. Mu mun yadda ka ba mafarautan nan magoya baya da namu da nasu, muna faɗa muna cewa mu muke da nasara. Abinda baka gane ba, in ka dubi inda shari'ar take, inda Allah ya taimaki jam'iyyar APC, da muka zo muka ce a yi review ba a yi ba, sai aka ce mu tafi kotu. Da muka tafi kotu, kamar inda na faɗa maimaitawa zan yi, su ɓangaren gwamnati kawai 'yan lauyoyi suka turo. An gama daga sun koma gurin Abba ko Kwankwaso, sai su yi dariya su ce ai haukan banza ake, ai ba karɓar kujerar gwamna. Haka aka riƙa ta yi. Muka tafi ƙananan hukumomi, zargin da muke yi na ƙuri'a ba daidai ba aka ɗauko, aka tantance, aka tabbatar. Alƙalai suka gani, na Kwankwason suka yadda, na INEC suka yadda. Dama namu muka yi ƙorafi. Alƙalan nan suka tabbatar da hukunci, an saci ƙuri'a. Kuma sata ƙuri'an nan da aka yi gashi ta tabbata a cikin wanda muka kawo 200,000 da wani abu muka kawo a local government 30 ko 31, ba ma duka ba saboda babu lokaci. Aka ce to waɗanda suke ɓatattu, wanda ba sa cikin tsari na watan dokar zaɓe, wanda ba za a saka su ba, wanda ga doka ta faɗa duk abin da aka kawo ka zuba shi ta hannu ta wani hannun ba daidai ba, ba a yi stamp ba, ba a sa hannu ba, ba a tabbatar da shi ba, za a cire shi. Ina nan kundin watan tsarin mulkin dokokin zaɓe wanda aka yi wa gyara 2010. Wayannan abubuwan aka yi, aka zo aka tabbatar, aka yi hukunci, muka samu nasara. To daga sanda muka samu nasara aka ce Gawuna da Garo sun ci, aka ɗauke. Daga sanda aka ɗauke wannan ƙuri'ar 165,000, sai ya zama cewa Gawuna da Garo abin da muka yi zargi su suka ci zaɓensu, kuma ta tabbata mun ci da ƙuri'a 36,000, mun kada Abba. To duk wanda zai maka magana cewar Abba ya ci zaɓe, daga sanda inda hukuncin zaɓen nan ya tabbatar, to in ka ga dama ka kai shi ƙara kotu, to kulle shi za a yi. Abba ba shi da mandate, Gawuna ne ya ci zaɓe. Kuma duk wanda zai, amma tun da demokuraɗiyya ake yi, ba za ka iya kama kowa gaba ɗaya ɗan Najeriya mai TikTok, mai social media, abin da ka ga dama ka faɗa. Rediyo ta yi yawa, wasu ma ta Kwankwaso ce rediyon, ta 'yan Kwankwasiya ce, ga ta nan birjik, za a shiga a zage ka, a keta ma mutunci, a faɗa abin da aka ga dama. Duk wannan ba za ka hana wannan ba. Amma ba don haka ba, da za ka je yau, ko ni da nake fira da kai ko Kwankwaso, idan ya fito ya ce Abba ne ya ci zaɓe, wallahi muka kai shi ƙara kama shi za a yi a kulle. An bayyana Abba a matsayin gwamnan Kano, an rantsar da shi bisa kuskure. An ce mu tafi kotu mu tabbatar da hukuncin da'awar da muke yi. Mun je kotu mun tabbatar da wannan da'awa tamu, kuma alhamdulillahi an ɗauke, mu ne muka ci da ƙuri'a 36,000. A ina Abba ya ci zaɓe? Kana kai wannan jagoransa na Kwankwasiya ya tashi daga aiki. To amma tun da zamani ne Allah ya kawo mu, kowa ɗan jarida ne, kowa zai iya faɗan abin da ya ga dama, kuma demokuraɗiyya ce. Kwankwaso ma da kansa, shi ma da kansa faɗa yake yana cewa an ci. Amma kar ka manta abin da aka yi, don haka aka yi kotu guda uku. Ta farko ta tabbatar, ta biyu ta duba ta ga abin nan da aka yi daidai aka yi, sai ta biyu ta duba wanda ake cewa appeal. Ita wannan appeal sai ta sake tabbatarwa, sai ta gano wani kuskure. Ita kanta tribunal ɗin da aka ce ba ɗan jam'iyya ba ne, bai bi ƙa'ida ba. Abin da muke nufi shine ƙa'idan ma bai bi ballantana ma ya zama ɗan jam'iyya. Amma wata fassara suke cewar hurumin watan jam'iyya da ake shiga na jam'iyya ne. To amma idan kai kuskure wajen rashin saka katin zaɓe na nuna cewa kai jam'iyyar ta tsaye da kai, to wannan muke da da ita. A ƙa'ida ma mu muna kiransa forgery, shine wanda aka yi cross appeal bayan mun nasara appeal zuwa Supreme Court, wanda a ƙa'ida sai an ladabtar da kai, an kama ka, an ɗaure, ka yi abu ba daidai ba, kuma baka da ƙuri'a ko ɗaya, wanda ma muka kayar da 36,000 ta tashi a iska. To duk irin waɗannan abubuwan fa su ne aka yi a kotun farko. Ta biyu kuma ta zo ta sake tabbatar da wannan ƙuri'a Ta kuma ce shi bai ma cancanta ma ya zama ma wanda ma yana da wannan ƙuri'a ba, ba shi da ita ko ɗaya, saboda kundin tsarin mulki na 177 ya nuna cewa in dai wata jam'iyya bata tsaye da kai ba, tunda ba mu da independent candidate, watan ɗan takara wanda yake ba ƙarƙashin jam'iyya ba, ya ma tashi daga aiki. Wannan shine abin da ya faru. Bayan ya faru haka, aka tafi Supreme Court, wanda ita ce kalmar da Kwankwaso yake bayani a jiya. Bayan ya yi bayani na minti 2, ya kuma zo da wata hikaya irin tasa, amma duk inda ya fassara ta a zuciyarsa watakil da kansa take. Amma dai kafin zo kan fassara, abin da yake cewa ya samu labari wasu maƙiya Kano wayanda suka je suka sa baki a kotun farko, a kotu ta biyu. Watan wannan abu ina ɗaure min kai. Kwankwaso ya manta ina ɗaya daga cikin maƙiya Kano, domin na gaya maka na ce duk waɗanda suke gindin gwamnatin baya ta Janar Muhammadu Buhari manya kuma wanda suke sun shafi shari'a ba sa tare da gwamnatin Ganduje. Kowa ya san wannan ƙarara. Akwai wani tsohon minista, alfarma ya kawo Kwankwaso, yana da ɗansa, ɗan jam'iyyarmu ne, tare muke da shi, amma da bai samu takara ba ya tafi gurin mai gidansa, tsohon minista na shari'a, ikira Kwankwaso ya ce ga ɗanmu na, ya ce ai an gama, tare muke. Suka yi ƙulla-ƙulla, duk abin da suka yi na bin watan shari'a don a taimaki a kada mu, kada mu yi nasara. Wa ya taɓa fitowa i nuna cewar shi ya yi rigima da wannan tsarin? Amma in ya gamu da kai zai ce a'a, ba ruwansa. To kaga suna da wannan, suna da ministoci, suna da Supreme Court judge waɗanda suka yi ritaya, wanda aka bi su suke bin 'yan uwan Supreme Court judge, suke bin sirikansu, suke kulli a wannan Supreme Court ɗin don girman Allah a taimaka musu. Duk da haka su Kwankwaso ba su yarda ba, suka dawo suka ce ranka ya daɗe, a haɗu da 'yan majalisa, a zo a yi tsari, a je gurin Tinubu a yaudare shi, a ce za a dawo jam'iyya, mu dai abin mana Kano, a ba Ganduje haƙuri. Duk wayannan abubuwan sun je sun yi mitin ɗin nan, sun yi duk abin da suka yi. To amma dai inda na gode wa Allah da shi Kwankwaso yake wannan magana cewar su wannan abubuwa da suka ɗauko na cewar a kotu ta ɗaya da ta biyu maƙiya Kano sun sa baki, to wallahi ba da mu yake ba, da kansa yake. Yana ɗaya daga cikin maƙiya Kano. Na farko ya fi kowa ƙin mutane a Kano. Da ya samu dama, maimakon ya gode Allah, ya koma gefe, ya ba Abba, ya duba littafi, ya duba me aka yi, ya duba gaskiyar abin, sai ya ce a'a, a ran nan za a ci gaba da rushe dukiyoyin al'umma. Wasu suka mutu, wasu suka shiga uku, aka shiga abubuwa marasa daɗi. Kwankwaso ina musulmi, duk da dai yanzu za ka yi masa uzuri, na gode Allah, ni personally ba na ƙinsa, amma ina ƙin halinsa wajen izza da ike wa al'umma. Da ai kaga bai yarda da Allah ba. Shi ya fito a gidan rediyo, duk mutane sun ji, ya ce shi kada malamai su shiga cikin harkar na addini, yana da mumbari na ashar. Kowa ya san wannan, ba ƙarya aka yi ba. Amma alhamdulillahi malamai suna ta iya bakin ƙoƙari, da wanda suke ruƙiya irin su Daurawa da sauran wanda suke tare da shi, sun ba shi shawara, har ya yarda yanzu za a zauna a addu'a. Har ya yarda yanzu Kwankwaso ne a gidan rediyo zai ce abin da ya rage mana addu'a. Allah mun gode maka, domin idan naka i shiga wani hali fanɗare, da ina ashar, ina zara ido, ana zagin mutane, ana wane bai isa ba, ana shi yayi. Yau kuma sai Allah ya sa Kwankwaso yanzu ya fara wa'azi, yana cewa addu'a ta rage da mutanen Najeriya, an ci zaɓe za a ƙwace.
To honorable Commissioner, waɗancan maganganu da ka faɗa na cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taya jagoranku Dr.
Ai na ka ci zaɓe baka ci ba.
Ganduje, da kuma batu na cewa mutum ne mai biyayya, ba shi da butulci, yana da amana. Anya ko wataƙila ba ku kuka raɗa masa waɗannan maganganu da ya faɗa ba?
Wannan
Wataƙila don ku samu sharhin siyasa akan ɓangaren Kwankwaso?
Ai wannan kowa ma bai gane ba, ni na gano. Wa kaji mutum ɗaya tak a jarida ya yi sharhi akan abin da Bola Tinubu ya faɗa akan Ganduje? Ni kaɗai ne sharhi. Ko kaji wani? Ku kuka fi kowa sharhi a gidan rediyon Arewa, waye sharhi? Idan da faɗan magana yi mara daɗi, da yanzu an fito ana yaɗa ta. Ka san mu a tsarinmu na siyasa, duk abin da za ka yi na alkhairi guda 1000, ba wanda zai fito ya faɗa. Amma ran da kai kuskure ka zagi mutum ɗaya tak, sai kuma ka ji ana buga ma waya. Duk wannan abin da muke yi, magoya baya suna jin daɗi. Daga ran da kai kuskure wani abu guda ɗaya, sai ce a ya wane yi haka. Wannan ita ce tarihinmu. Mafi yawanci abin arziki ba a fitowa a faɗa. Kwankwaso bayan yawan nan bayanin sai ya zo yake cewa shi fulamba ne, Ka je ka sa tayar lokacin sanyi ne, ka sa tayar kar ka faɗi. To Allah mun gode maka. Mu kullum fatan alheri muke yi, kuma ba ma fatan wani sharri ya faru. Ko sakataren gwamnati da ya haɗu da ibtila'i na dambe, wanda kuma Kwankwaso ne ya haɗa damben. Dan me za ka zo don ka sa mutum gwamna ɗanka ine maka biyayya, ka ɗauko masa kuma wanda baya tare da mutane, kai kaɗai ya taimaka, kai i ɗauki kuɗaɗe wanda ya samo a TETFund, ya riƙa yawo da kai a duniya, ina tura ma jaka a Ingila da Amerika.
Amma an can batun damben fa an ce kawai kwamishina ne ke ta faɗa a jihar Kano, amma ba a yi ba.
Wani wanda shi ya faɗa, ya ƙaryata mana. Ba ya gaje gurinsa ba ka ce ai ina yanzu ya samu lafiya. Ya ƙaryata. Kuma mu abin da muke faɗa, in ma ka ƙi faɗa, wata rana za ta fito ta tabbata.
To amma waɗancan kalamai da kake yi, baka gani zaurancen siyasa ne shi tsohon Gwamna Kwankwaso yake yi?
Ba haka ba ne. Shi abin da
Tunda yana magana cewar watakila akwai waɗanda yake gani za su fita daga tsarin siyasarsa.
shi kullum abin da yake Kullum abin da yake tunani, ai magana i bayan yayi wannan, har da cewa an ƙwace a mutane wani abu ka ɗauka talaka zai shafa, zai shafi kowa. Ni wannan abin yana ɗaure min kai. Wai shi Kwankwaso rai 10 yake da shi, wa yake jin tsoron mutuwa? Idan rai na ɗaya ya mutu, Kwankwaso shi kaɗai ne.
A shi magana fa yake ta ci gaban al'umma da raya ƙasa, ba wai batu na tada rikici ba.
Ta ci gaban ca'i idan aka yi ganganci, yanzu kai za ka nuna kotu ganganci. An yi kotu ta ɗaya, an yi ta biyu, kuma ka yaudari mutane da magoya ba ka ƙi taimakon su.
Amma ya yaba wa alƙalan, ya ce mutane ne masu kima, ba za su yi abin da
Iya ba da can ka manta ka manta tunda kun alƙawari kun ba su sau ɗaya, har yanzu ba su ji alert ba. Askarawan Kwankwasiyya, maimakon ku yaudare su ku ce za a zo a ɗauke su maganin ƙwacen waya, to mai ƙwacen waya ran da aka ce Abba ya zo an tare shi, ya biyo ta kasuwar Ƙofar Ruwa, ya wuce Ƙofar Mazugal, har Sabon Titi, sata aka yi bayan magariba. Allah ne kaɗai isan wayoyin da kuɗaɗe da jakawan da mutanen nan suka sata. To ina Allah zai ba wayannan mutanen?
Kada a ce ku kuka turo wasu daban su ɓata ruwan siyasa.
Ba haka ba ne, da Allah ka daina wannan. Ai duk ran da aka ce da kai Kwankwasiyya za ta yi taro, to mutane sai sun yi tur da Allah wadai, domin za a ɗebi kayan mutane. Dama su Allah Allah suke ai taro su fito su ɗibi kayan mutane. Kai da ka saka waɗannan mutane a cikin wannan hali, maimakon ka ɗauki kuɗi ka ba su, kamar inda ka ba kanka, ku kuka ji daɗi, maƙudai kuka yi da ku da duk abin da kuke so, amma dai za ta fito. Amma dai abin da nake so in faɗi gaɓar kuma in sanar da shi Sanata Rabi'u Kwankwaso, babu wanda yake jin tsoro. Duk abin da yake tunani kotu in ta yi ba abin da zai faru. Haka za a zo a rantsar da Gawuna lafiya lau, ba mai fitowa. Kuma duk wanda ya fito Ni na nema na ce in Allah ya yarda, kamar inda na nema Allah ya ba mu zaluncin da aka yi mana ya tabbata a kotun farko, muka je ta biyu ya tabbata, na uku zai tabbata.
Ka ma yi hukunci kenan daga nan.
Amma Kwankwaso ka zo kana godewa lauyoyi, ba dole godewa lauya ka ba.
To amma misali alƙalan nan da ya gode musu, baka gani cewar akwai wata alama na watakila nasara ya hango?
Lauya, bari ka ji, ai magana, a bari ka ji kafin magana alƙalai, ai maganar lauyoyi, wa lauyoyinsu sun yi ƙoƙari. Alhaji, wannan yaudara kana zaune a gaya maka ba daidai ba.
To ai an ce lauyoyin jam'iyyar APC ne ba su ce kanzil a wajen wancan zaman da aka yi.
Lauyoyin to me za su ce? Ai lauyan ai lauyan APC ya ci zaɓe, ya tabbatar da shari'arsa.
Su sun kare duk wasu abubuwa da ake gani ya kamata.
Abin da aka yi shine a ɗauko wannan hukunci da aka yi. Wani irin surutu ne na Kwankwasiyya bai ba akan kuskuren da aka yi? Ana cewa ma har mun ce mu ba Abba miliyan 1. Lauyoyi suka riƙa sharhi, 'yan jarida suka riƙa sharhi, aka riƙa cewa ba a taɓa shari'a irin wannan ba. Record suka ce ba su yadda ba, suka yi appeal a kansa. Alhaji, aka ce ku zaɓa, ga mara kyan ga mai kyau, mu dai ga abin da appeal ta turo mana, amma tun daga naku, nakun za ku ɗauka. Suka ki ɗauka, suka ɗauki na gyararre wanda ya ba Gawuna da Garo. To waye kuma wanda yake da wani tunani za a yaudare shi? Na faɗa wannan tare da aka yi da zuwan Kwankwaso i zauna a yi addu'a da kuma nuna cewar ai suna da gaskiya, magana ce a fitar da kuɗin gwamnati kawai kafin a yanke hukunci. Kuma muna da ƙwarai kuwa, ai yaudara ce za ka nuna mu yanzu za mu yi wa mutane aiki, wannan aiki za ka yi.
Kamar ya a fitar da kuɗin gwamnati? Ta yaya za a iya fitar da kuɗin gwamnati ta haka?
An ɗebi kuɗaɗe, gas ɗin nan kawai kuɗin gas da aka riga ɗiba ana saka a fitilun kan titi babu. In ka ji irin biliyoyin da aka ɗiba kuma duk mun san su. Ko mutum ya kuka da kansa.
Misali kuna so kenan idan kun zo za ku yi bincike akan irin waɗannan abubuwa?
Lokaci ai mu abin da muka yi, mu abin da muka faɗa shine ko da za mu yi bincike, ai ba irin na hayaniya za mu yi na tozartawa ba. Salin alin an baka ka sayo gas, an fitar da biliyan 1 da miliyan 200, an fitar da miliyan 400, an fitar da miliyan 300, an fitar da miliyan 200, wajen biliyan 5. Ku yi mana bayani a ina kuka zuba man?
Kun zuba na iya kaza? A'a, kaza muka zuba, amma ragowar mun ɗauka mun ba babban yaya, shi ma ya kai babban oga. To shi kenan, Allah ya kiyaye, sai mu rubuta. In siyasa ta zo sai mu fito mu ajiye mu ce ga kuɗaɗen da aka yi, mu wato tawa zami ba. Wayannan a baya da muka zo sun ce mu barayi ne.
To za ku ce a da su ne ko a'a shi ke?
Wannan kuma ai ba za mu gaya ma rediyo, za mu gaya wa, amma dai mu ba za mu yi abin da za mu tozarta wani ba. Wannan shine abin da yake akwai. So duk irin wayannan abubuwa, an ɗebi fili a can, an yanka fulota a can, an tafi su an ba da kwangila, an je can an yi sayayya, an sayo kayayyaki wanda aka yi maguɗi. Nan kuma an zo za a fito da wai gadoji. Na faɗa na ce, me amfanin wannan gada? Ba ma buƙatar ta. Gadar da ake da buƙata a je ta Madobi a yi, a tafi kuma sauran gurare a taimaka mutane. Wannan ita ce magana. Amma dai a ƙarshe
Honorable, lokaci, menene kiran ka?
Kirana ga al'ummar jihar Kano, su gode wa Allah. Na farko, Kwankwason ma a yi masa addu'a. Yanzu ya yarda malamai da addu'a, dama haka muke so.
Da bai yarda da hakan ba?
A ba su yarda ba. Ka taba jin sai maka magana a ci gaba da addu'a?
Da addu'o'in da ake gani sun yi da yanka raguna da raƙuma da shanu.
Ko a'a, ai ba wayannan nake faɗa ba. Kalmar Kwankwaso, ka taba jin ya ce yanzu ba abin da ya rage mana sai addu'a? Ka taba ji inda ita saka? Mun gode Allah, Kwankwaso yanzu ya yarda da addu'a. To addu'a aka yi, an zalunci Gawuna da Garo, Allah ya tabbatar da wannan abu kuma ya zama uba. Kamar inda ne alkawari na akan ra'ayina, idan aka tabbatar aka yi rantsuwa, in Allah ya yarda da mu za mu je mu samu Baba Ganduje a karɓi Kwankwaso i dawo. Tinubu ya gama ta biyu, Kashin Shatima i takwas, daga nan kuma a ɗauki Kwankwaso ya zama mataimakin shugaban ƙasa. Ai bai tsufa ba, ina shekara 67, ka ƙara da 16, kaga ina da wajen 80 da wani abu. Me matsala? Kaga zai zo shugaban ƙasa, sa dama tsofaffi ne suke shugaban ƙasa, sai ka ba 70 baya. Yanzu kuma shi na ɗan sittin da bakwai da shida au da bakwai, duk da bai yarda shi ya girma ba. Kullum yana magana tsofaffi za su faɗa a tayil. To in Allah iya da tayil ba zai kada tsofaffi ba. Yaran da suka kulla shari su zai ɗiba a santsi ya faɗi, da kuma su ci gaba da yin rigima a junansu, wannan ya kawo wannan kutuko, wannan ya kawo wannan kutuko, security su karasa.
Kana nufin ka ce kenan kun yarda da ku yake waɗancan kalamai kenan?
A ni ban ce da mu yake ba.
To,
Ni faɗa na yi, kurman baki na yi. Kullum kai da kake cewa wani tsoho, kai ma za ka tsufa, domin kowa yaro aka haife shi girma. Saboda haka kar ka riƙa magana tsoho, tsoho, tsoho. Kai kuma ba za ka zauna a yaro ba, kai ma ka kusa nan da shekara 3 ka zama ɗan 70, ka ma an fara shafe babinka. Amma tun da dama tsofaffi ne suke shugaban ƙasa, kaga nan da shekara 16 sai a saka shi a cikin tsarin Allah yarda. Muna godiya dukkanin 'yan jihar Kano, kuma a ci gaba da murna tun da kaga Kwankwaso ya dawo gida, ta riga ta kwacile. Wayannan tsofaffin ministoci da tsofaffin Supreme Court judge sun yi duk abin da za su yi bibiya, ba su samu wannan dama ba. Ko muna da kira a yi hankali da su, duk abin da za su faɗa kada Supreme Court judge ku yarda da su, ku yi abu akan gaskiya. An samu gaskiya a farko, an samu a ta biyu, ta uku ma za mu samu. Sai rantsar da Gawuna da Garo, a ci gaba da abubuwa na alkhairi. Assalamu.